Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da ilimi da hikima. Wata baiwar Allah ce ta ce a sanar da kai a sanya ta cikin addu'a bisa rashin lafiya da take fama da shi. Allah ya bata lafiya. To Allah ya bata lafiya. Kuma ta yawaita addu'an Allahumma shfi anta shafi fala shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqama. Wannan an ce idan ka je wurin mara lafiya ka karanta masa kafa bakwai, in dai ba mutuwa zai ba a wannan rashin lafiya, Allah zai kawo masa sauƙi. Allahumma shfi anta shafi fala shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Ka karanta masa kafa bakwai nan inda ka tarar da mutum yana kwance, ka je duba shi a gida ko a asibiti, ka tsaya daidai shi ka karanta wannan kafa bakwai. Allahumma shfi anta shafi fala shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Kai kuma da baka da lafiya, kai kuma sai ka karanta kafa bakwai. Bayan ka yi bismillah sau uku, sai ka karanta kafa bakwai tare da ka ɗora hannu a inda ka ji ya fi maka raɗaɗi ko ya fi maka ciwo. Sai ka ce bismillah, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Kamar mai taso bakwai. Insha Allah zaka ji gurin ya radadin yana sauƙi. Wannan Islamic Panadol kenan. Zaka ji wato zaka ji sauƙi in ka karanta wannan kafa bakwai. Hannunka in ka ɗora hannun sai ka ce bismillah, bismillah, bismillah. Me ma'anan bismillah? Da dukkan wani suna, da dukkan sunayen Allah. Al-mufradul mudaf ya ummu. Ism ɗin nan da kace bismi, bismi, to ism ɗin nan yana nufin asma, bi jami'i asma'illahi al-husna. Wa hakaza al-mufrad iz yudafu fafham hudita rushda ma yudafu. Ism aka yi idafansa zuwa ga ma'arifa, to yana nufin umumi. Ma'ana ina neman waraka da tawassali da neman albarka dukkan sunayen da aka jingina wa Allah guda 100 ba ɗaya. Kaga ai bismillah ba ƙaramin abu ba ne. Yawa, to kuma ka faɗa so uku, kuma kai wannan so bakwai, to insha Allah za a samu sauƙi. Da haka Allah ba da sauƙi. Malam, za a iya sa wa yaro namiji suna Ra'is, yarinya kuma Ra'isa? Ra'is shugaba kenan ai, ra'isul jalsa. Domin za a ce mata shugaban wa? Ta gidansu ko kanka? Malamai ba sa sa a dinga sa maka sunan ziga, ƙara a sa maka sunan wani da ya abin kirki don kai koyi da shi, amma ba a san sunan ziga. Ra'is, to sai me? Ka zama shugaba, to kaka yi kan shugaban da ba ma na kirki. Sun fi sa a sa mutum, ka nemo ga sahabbai nan wajen 100,000, ka rasa guda ɗaya da zaka ɗauki sunansa ka sa. Ga annabawa nan guda 25, kowane annabi in ba laƙabinsa ba za ka iya sa sunansa. Laƙabinsa ne ba a sawa ba za ka sa Rasulullah ko Nabiyullah ko Khalilullah ko wannan matsayi ne, kujera ce wannan. Amma za ka iya sa Muhammad, Ahmad, Ibrahim, Musa, Isa. Ka san yanzu 'yan zamani in ka sa ɗanka Musa sai a ce Musa, that is old name. Old name ne wannan. Ai fashion, new fashion ake so. Sai ka je ka nemo sunan wata kura da Larabci, Zibu. Ai ya sa maka Zibu. Zibu fa kura kenan. Sai ce Haziya Zibu. Ya ce yawa, good, wannan zi zi kaga kura kenan. Yi za mutum sai biyo halin kura. Za ga yanzu yara sai ga duk sun zama masu halin biri, halin agwagi, kaji. Din ka fassara suna za ga suna agwagi ne da kaji da zabi da ɓera da jaɓa da waye da sauransu. Ga sunayen sahabbai sai ku ci wai an tsufa. Yaqubu, wani ya sa ɗansa Yaqub. Yaqub ta bugo min waya, akrama kallah, nace wai mijina ne ya sa wa sunan kakansa, ya sa ɗana sunan kakansa. Nace ya sunan kakan nasa? Yaqub. Nace ke kin san Yaqub kuwa? Yaqub annabi ne, ɗan annabi, ɗan annabi. Eh, kin san Yaqub kuma ya haifi annabi. Amma kina cewa wai da Allah ba wani ɗan alkunya da za a ɓoye Yaqub. Wato 'yan zamanin nan ba sai an yi maganin su Allah.
Wai sun fi son su ji new fashion suna. Su Ishaqa, su Ibrahim, su Yusuf, su Yaqub, waɗannan duk old fashion ne, suke ga sunaye ne da bai kamata a dinga sa 'yan zamani ba. Ko ka sa, sai su ce wai da Allah ba wani suna na zamani mai ɗan daɗi daɗi da za a ɓoye wancan. To sai kawai sai su je su duba dictionary ko su je su duba su sha Google. Wai a Google ake neman suna. Da ta ji wata kalma mai daɗi ko a jikin gwangwanin kifi ko waye an sa wani, sai kawai abin nan. Ko kuma a ce to shikenan, a cire ƙarshen, a cire tsakiyar. Yanzu kamar ka sa Yaƙub ɗin, sai a ce Ƙub. Wai an cire farko, an cire ƙarshen. Kai, muna wani irin zamani wallahi, sai mu taya hankali. Yanzu kawai wani fa je sa yarsa Amina, sai aka cire farkon, wa Mina. Amina fa ba sunan mahaifiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amma ba za a faɗa gaba ɗaya ba, sai aka cire farko aka ce wa Mina. Mina. Wannan zamani Allah ya sauke. Shi yasa ba wani ra'is ko wani ra'isa, kawai ka je ka nemi sunayen mata Annabi, ko sa Zainab, kawai ka sa mata Zainab ko Aisha ko Khadija ko Fatima, ka sa mata suna mai yasa iyayenmu suka yi albarka, ba ruwansu da wani shige-shige. Da suna ya zo, sunanka Yakubu, Ishaqa, duk sunaye masu kyau. Wani sai Muhammadu 11 ma a gidansa, tun daga Muhammadu Awal har Muhammadu Hadi. Su sunaye masu kyau suke su. Yanzu ku an yi karatu an koma ana neman sunayen jakuna da raguna da bera da jaba ana saka ma yara. Yasa fitila ta yawa. Menene ingancin wanda yake ba da labarin gaibu? Alimul gaib fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtara min rasul. Don ba annabi ba ne kai, ya zaka iya ba da labarin gaibi? Tunda Allah ya ce ba wanda nake sanarwa gaibi sai manzo. In dai algaibul mutlaq, amma algaibul nisbi nisba ne. Yanzu a jihuna akwai abin da yake kowa bai sani ba, kai ma a jihunka akwai abin da kowa bai sani ba sai kai. Da ma gaba anka shine gaib. Amma in dai labarin abin da zai zo ne ko labarin abin da ya wuce, ba wanda aka yi rikodin ba, wannan shine mutum ya zama arraf ko ya zama kahin. Annabi sallallahu alaihi in ka tafi gidan mutum ka ce zan yi aure, duba min a cikin auren nan akwai arziki, ko zan yi tafiya, duba min a cikin tafiyan nan akwai nasara, ko zan fara kasuwanci, duba min a cikin kasuwancin nan akwai riba, ya zuba ƙasa ko ya zuba mai ko ya zuba mai, ya ce maka akwai kaza, ka yadda, to ka kafircewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ma za unzila ala Muhammad? Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man ata min rasul. Man ata kahinan lam tuqbal lahu salatu 40 laylatan. Idan kuma ka je gidan boka ko dan tsubbu mai faɗar labarin da ya wuce ko labarin da zai zo, to shi kuma wannan sai kai kwana 40 kana sallah ba a karɓa ba, in baka yadda da abin da ya faɗa ba, ka je ka yi aiki da abin da ya ce ba. Wani ra'is na kafirai, shi mulhidi ne ma, bai yadda da Allah ba. Lokacin da ake yaƙi Rasha 1917, sai aka zo masa da wani wai shi ya san gaibu. Kafin a fita yaƙi sai suka ce masa ga wani mutum nan ya zo yana da awar zai baka labarin kafin a fara yaƙin nan, zai gaya maka abin da zai faru a wajen yaƙin. Sai ce to a shigo da shi, yana cikin tanti, an masa tanti yana zaune. Sai ce a shigo da shi. Yana shigowa sai sa bindiga ya harbe shi. Ce ranka ya daɗe, ce ya shi ya san namu matsalar, bai san tasa ba. Kamata ai ya gano cewa kafin ya shigo na za a harbe shi. Yace da na ce ya shigo ya ce a ba zan shigo ba, na gan cewa in na shigo za a harbe ni, to sai mu yarda da labarinsa. Amma shi da bai san tasa matsalar me zai faru an jima ba, gashi an harbe shi yanzu. Da ya san, kai kana son ka gano ma wani matsalarsa a gaba, kai baka san taka ta gaban ba. Yace to kun ga wannan kawai abin ƙarya ne. Shi ya ce zai gaya mana za mu fita yaƙi, za mu nasara ko nasara ba, kuma shi bai hango cewa in ya zo gurin da mutuwa zai ba. Saboda haka ƙarya zai zo ya mana kawai ya karya mana zuciya. Yanzu ya tafi lahira. A gani kamata ya hango wannan, ya hango wannan matsalar. Da aka ce shigo sai ya ce an ƙi. A ce me yasa baka shigo ba? Ya ce na ga in na shigo harbe ni zai, tunda ban gaya wa kowa ba a zuciyata ne, to na san wannan mutumin ya san gaibu da gaske ne. In ji kafiri. Balle kai musulmi da kai imani da Alkur'ani.
Aka zo ne ce maka ya san gaibu, wannan jam'iyyar kai zaka ci, wannan tafiyar kai zaka yi nasara, wannan zaɓen kai zaka ci, wannan tafiyar za a yi nasara, auren nan da za a aura mai farin kashi ce ko bakin kashi ce, karatun nan da za a fara za a kare da nasara, za a samu aiki, za a yi kaza. Duk wa ya gaya maka? Kawai kai istikara, ka ba Allah zabi. Duk abin da Allah ya zo da shi ka karɓa. In kai ka samu ka karɓa, in ma baka samu ba ka karɓa. Dama duk in ka tafi neman kuɗi, ko ka samu ko ka samu, duk zai iya faruwa. To ka kaddara in ka samu ya za ka yi, in baka samu ba ya za ka yi. In ka shiga zaɓe, ka kaddara za ka ci, ka kaddara kuma za ka faɗi. In ka ci ya ake tafi da ci, in an faɗi ya ake tafi da faɗuwa. In ka tafi neman aure, ka san za a kasa ka ko kai nasara. In an kasa ka ya za ka yi, in kai ka kasa ya za ka yi. Haka ake yi. Shine jarumi, shine namiji. Kara makalla mu namiji ba tsoron faɗuwa. Kai abinda ba a so ba faɗuwa ne ba a so ba, kin tashi bayan faɗuwa. Shi yasa Bahaushe yake cewa faɗi tashi. Muna nan muna ta faɗi tashi. Yau to shine rayuwa, faɗi tashi shine rayuwa. Amma faɗi zauna ko tashi tsaya babu shi a duniya. Ba tashi tsaya, ka tsaya kullun kai ne, wata ran sai an sako da kai ƙasa. Kullun kai ne, wata ran sai an ɗaga ka sama. To ka karɓi wannan rayuwar sai ka zauna lafiya. Karama kalla. Wai ya faɗa abin kuma ya tabbata. Eh, ana samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ran zaka je gidan boka ya gaya maka abu exactly ya faru, saboda ya dace da daidai lokacin kaddara ne. To amma goben ya faɗa ba zai faru ba, jibi ba zai faru ba, gata ba zai faru ba. Gaskiya ɗaya ce ya muwafaka da ita, sai ya ƙarya 100 a ƙarƙashin ta. Saboda haka ya hankali da shi. Wanda ya ce tambaya ta akan sallar shafi'i da wutiri ne. Menene hukuncin haɗa raka'a ukun ba tare da zaman tahiya a tsakani ba? Dama siffa uku ce shafi'i da wutiri take da shi, biyu ta inganta, ɗaya bai inganta ba. Shafi'i da wutiri in za ka yi uku, kana da hanya guda biyu karɓaɓɓu, kana da hanya ɗaya ba karɓaɓɓiya ba. Hanya biyu karɓaɓɓu, kai raka'a biyu, kai sallama, ka tashi kai raka'a ɗaya, to in kai haka karɓaɓɓe ne. Ko kai ukun gaba ɗaya ba zama sai a ƙarshe, kai ɗaya ka tashi, kai ta biyu ka tashi, kai ta uku ka zauna, kai tahiya, kai sallama. Wacce ake kai biyu ka zauna kai tahiya ba kai sallama ba, ka tashi ka kawo ta uku yadda ake magariba, wannan shi ne ba a yi. Kun gane ko? To wannan shi ne. Wannan ya ce a Allah ƙara malam lafiya, tambaya ta ita ce ya halatta mutum ya yi wata bauta domin Allah ya biya masa wata buƙata da yake nema wajen Allah? Shin hakan ya nuna cewa ba domin Allah ake aikin ba? Ai shi ake kira bakance da alwashi. Da ka je karatunmu na Kitabut Tauhid wanda muka yi ran Juma'a, mun yi magana ne akan annazaru, shine bakance. Bakance shine ka ce Allah, na yi alkawari idan ka sa na ci jaraba wannan, zan azumi guda uku domin maka godiya. Allah, ina son haddace Qur'ani a tsawon shekara guda. Allah, in har ka kaddara na haddace Qur'anin nan a tsawon shekara guda, zan yi azumin wata guda in maka godiya. Allah, na gamu da ciwo, na je asibiti, an yi magani, an yi magani, ban warke ba. Allah, in ka kaddara warkewa ta, ni kuma zan yi azumi guda guda ɗaya in maka godiya. To wannan ya zama alkawari. Shine wal yufu nuzurahum wal yattawafu bil baitil atiq yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamu. Abinda kuka ciyar na abin ciyarwa ko kuka ɗau alwashi na alwashi, to Allah yana sane da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka dinga yin irin wannan, ka ce sai Allah ya maka kaza za ka yi kaza. Ya ce inna ma yustakhriju bihi min al-bakhil, maruwaci ne ake matsa bakinsa ya ce zai yi kaza ko zai yi kaza. Kawai kai dai ka roki Allah, kai tawassali, Allah ya baka kaza, ya baka kaza. Amma ka daina cewa Allah ya min kaza zan yi kaza. Akwai wanda suka ɗau alkawari irin wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Allah ya ce akwai wanda ya ɗau alkawari ya ce ya Allah, in kai mun kuɗi, kai mun arziki, ka bani wadata, ni kuma zan ciyar da kuɗin a wajen ɗaukaka addininka, kuma zan zama cikin nagari. Amma da kuɗi suka zo sai ya ce kai, ai kuma abin da yawa fa, to yanzu nawa zan bayar ne? Kai, abin fa ka bayar da yawa ka rasa. Sai gashi yana ta ƙoƙarin ya zame ya ki bayarwa. Allah ya ce sai kuma ya halaka. To kakka dinga ɗauka alkawari, Allah ka mun kuɗi, in yi kaza, in yi kaza. Ta yiwa kuma a maka kuɗin ba imani, ko a baka kuɗin cizo, ga kuɗin amma ka kasa ci, Kasa kashewa, ka kasa kyauta, ka kasa bayarwa. Dan zuwa wani kuɗinsa sai dai 'ya'yansa su ci, shi ba zai ci ba kam. Yana da miliyoyin kuɗi amma ko riga mai kyau ba zai sa ba. To kaga akwai irin waɗannan. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, idan mutum ya tashi cikin dare, me ya kamata ya yi? Ya yi sallah ko karatun Ƙur'ani ko ya kama wani wuridi ya yi ta yi ko istighfari har asuba? Ya haɗa dukan, ya raba lokutan, ya fara yin sallar. In ya yi sallar sai ya zauna ya yi addu'o'in, sai kuma ya rufe da istighfarin. Wa bil asharihum yastaghfirun. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun. Wal mustaghfirina bil ashar. An fi son istighfari ya fi yawa daidai asuba ta kusa yi, ka yawaita istighfari, ya zama shine ƙarshen abin da ka yi alfijir yake. To zaka iya fara kai sallah, kamar misali awa ɗaya kake samu da daddare, sai ka kasa shi uku: minti 20 ɗin farko kai sallah, minti 20 kai istighfari, abin kai addu'o'inka, kai zikiri, minti 20 ɗin ƙarshe kuma sai ka rufe da istighfari. Ko kuma ka haɗe su a cikin sallah gaba ɗaya. Za ka iya tada sallah kuma a cikin sallah ka karanta Qur'ani, kuma a cikin sallah ka istighfarin, kuma a cikin sallah ka yi addu'a. To da ita sallah tana ɗaukan abubuwa da yawa. A cikin sallah akwai karatun Qur'ani, a cikin sallah akwai tasbihi, a cikin sallah akwai istighfari. Kai sujada, kai ta istighfari. To ya ake istighfarin sujada? Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ko kace Allahumma ghafir li zambi kullahu dukkahu wa jillahu awwalahu wa akhiratahu alaniyatahu wa sirrahu. Wannan duk istighfari ne ake a cikin sujjada. Zaka iya kaga sallar kenan sai ta zama ita sallar duk ta wakilci ragowar. A cikin sallar ka ɗauko Qur'ani, ko baka haddace ba zaka iya riƙe a nafila, ya halatta ka riƙe mushafi. Kuma kana son kai suratul baqara a cikin sallah ma baka haddace ba, kaga shikenan sai ka riƙe alqur'ani. In ba fitila ma ka iya dan makala yar fitila ka a nan ɗinka, dan makale tana haska maka alqur'ani. Ka gani, ko ka riƙe da hannu ɗaya kana haskawa haka, kana yi kana juyawa. Kuma ka haddace shikenan sai ka yi a duhu ko a waya ba, ko ka riƙe waya ka buɗe alqur'ani kana duba, duk wannan shi ne. Amma in waya sai ka kashe ta, ka sa ta a safe mode ko fly mode, saboda kada kuma kana yi kuma WhatsApp ya dinga shigowa ana. Wani ya ga wani test din ba zai iya wucewa ba sai ya ce bari buɗe game, kuma gashi sallah yake, kaga abu ya ɓaci. Wannan ya ce da fatan malam yana lafiya, Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Malam, wai in mutum bai taɓa mafarki ba har ya kai shekara 20 kuma yana jin sha'awa, shin an buɗe masa littafi ko sai ran da ya fara mafarki? Ai mutum yana gane balaga ne da shekara 15 ta ɓangaren shekaru, ta ɓangaren mafarki kuma ko bai kai shekara 15 su ne cikin alamomin. Malam, dan Allah addu'ar zuwa Makka nake so, babbar buƙata ta a yanzu. To da muna da addu'ar zuwa Makka ai duk shekara sai mun je. Shi na ga Makka kamar kira ne daga Allah, tunda Annabi Ibrahim ya ce wa azzim fin nasi bil hajji, Allah ya ce wa azzim fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce lokacin da ya gama gina Ka'aba sai ya hau kan dutse yayi kira, yayi kira. Don ka amsa so biyu, so biyu zaka. In ka amsa so uku, so uku zaka. In ka amsa so ɗaya, so ɗaya zaka. In baka amsa ba ma ba zaka ba. Kuma za ku gane Maka, ban taba ganin abu mai ake kira sammatsi ake irin Maka ba. Kaga Maka da kake ganin ta, wallahi ba ne mai sauƙi ba. Za ka iya zuwa Jidda a da kai. Na ga mutane da yawa an da su daga Jidda, wasu an da su daga Madina. Wani ana sauka an zo za a yi wanka a miƙati ya mutu. Kai wannan tafiyar ka je ka da lafiya. Yasa kaga aka ce kai sallama ka biya basussuka, saboda ba dole ka dawo ba. Kuma kaka ɗauka ka tafi. Ko a wannan shekara akwai alhazan da aka bari a ƙasa dubunnai.
Sun yi komai, an yi salama, to Alhaji sai mun dawo, to hajiya, to a yafe mana. Sai ga sa airport suka dinga rusa kuka. Domin za ka je ka ce wa mutane ka yi sallama? Wani ma sai ya ce dama na gaya muku ai ba su ba sai ba. Makiya su yi dariya, masoya su yi takaici. Dama duk abin da ka shirya za ka yi na kirki, idan ya yiwu to masoyanka za su ji daɗi, makiyanka za su yi baƙin ciki. Idan bai yiwu ba, makiya su dinga, "Alhaji an dawo lafiya, ya Alhaji, ashe an dawo." Ai ce maka izgili, ai ce ka ba ka ji takaici. Yasa aka ce wani da aka je airport ɗin da ya ga jirgi ya tashi, an ce kuma shine na ƙarshe, sai ce wallahi ba zai koma gida. Ce me zai je ga mutane? Gare wani gurin. Kuma abin mamaki a airport ɗin na wallahi sai da muka sauka wanda yake gaya mu, shi ya zo bai sami ba ticket ba wanda ake hawa jirgi da shi, boarding pass. An rarraba boarding pass, shi bai samu ba. Sai kai ga mun shigo da mu da gayya, sai ko aka zo an ta gaggaisa da mu, kawai sai biyo bayan mu, ana ta tafiya ana gaisa, ana tafiya ana gaisa har cikin jirgi. Wallahi ya samu guri ya zauna yana ta hasbunallahu wa wakil, hasbunallahu wa wakil. Aka gama, aka gama, waɗanda suka rako mu da ma'aikata da waye da waye da waye duk suka juya aka tafi. Sai da muka sauka ce kai Allah da iko yake. Yace kaga ina da ticket, ina da visa, ina da passport, na zo ban samu boarding pass, kuma sai da boarding pass zaka hau jirgi. To ko ba ni da shi, kuma gashi Allah ya za a yi da ni. Wani kuma sai da aka zo za a hau jirgi sai aka ce ai ya manto passport ɗinsa. Kuma irin mutanen ƙauyen nan ne, zuwa ƙauyen ma aiki ne, kuma shine jirgi na ƙarshe. Haka aka sako da shi, saboda in ka shiga Saudiya ba fasfo zai karɓe ka ba fasfo a Saudiya. Wasu kuma sai da suka je aka duba visa su, sai aka tara visa fake ce. Wanda ya buga musu visa fake ya buga musu, agent ne. To shi yasa in za ka tafi Maka kawai kai addu'a Allah ya kai ka. Ba da ƙarfi ake zuwa ba kar maka, addu'a ake yi. In ka ci sa'a Allah za ka yi, sai ka ga ba ka da kuɗin ma wani, sai Allah sai in kaddara tafiyar kawai sai ka ga ka tafi. Wataran kuma ka yi komai ɗin, sai ka ga Allah bai kaddara za a yi da kai ba. Sai ka je, tunda dole sai da wasu abubuwa, sai da biza. In suka je za su duba ce sun gayyato ka. Duk wanda kaga ya shiga Saudiya an ba shi takardar ya zo ne, shine biza, takardar ka zo, an aiko maka har gida, muna ga invitation ka zo. To sai aka zo aka do kwamfuta baka da invitation. Kaga dole a ce ka koma, dole a ce ka koma. Yasa kawai kai an Allah ya kaddara zaka je, akara makalla zaka je. Sannan kuma Allah bai kaddara zaka je ba, kuma ko rashin hali ne yasa, ko rashin lafiya, ko wani dalili yasa baka je ba, ba fa ka da laifi a wajen Allah. Don ya ce manistada ilaihi sabila, walillahi ala nasi hijjul baiti manistada ilaihi sabila. Sai ka samu iko da lafiyar jiki da guziri. Shikenan. To Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika. To yau za mu rufe karatu sai ko bayan sallah insha Allah, da muna ga rana ya ce ana wajen zaɓe ko ana harkokin zaɓe, kuma yau 20 ga kusan wata. To sai Allah ya kai mu bayan sallah insha Allah.